Ki sai an yi haƙuri. Duk mai tafiya a ciki na yayi nazari. Burin kowa a ciki na yayi katari. Wani in ya samu, wani ko yayi haƙuri. Na san abin da ba a so a gani. Kai arziki kai kaɗai, babu wani. Allah shi yake ba wa kowa har ma ni. A ciki nake ake samun magani. Ba ga mazan ba, ba ga matan ba, mi nazari. Komai in ya same mu, miyo haƙuri. In Allah ya yi za ka yi ko da wani. Allah bai tauye wani dan ya fidda wani. Ita duniya tana da faɗi. Karmiyo sauri domin tana da daɗi. San zuciyar mu kar ya sami hallaka a kuɗi. Komai ya farko zai ƙarshe babu gaɗi. Ki duniya, ina takaici a kanki. Ki duniya, ina da na sani kanki. Lallai duniya ina san ki, ba zan bar ki ba. Kuma duk haɗarin da ke ciki ne ba zan gaji ba. Dukan abin da ya tunkare ni ba zan gudu ba. Sai ne arziki a ciki na ko ba zan tashi ba. Duk wanda baya san duniya ba zan bi shi ba. Komai zan iya in same ki ba za na ki ba. Dukan wahala, dukkan rintsi ba zan faɗi ba. Haɗarin da ke duniya shine ya ɓata duka tarbiya. Maza mata duk bai ɗaya, kowa ya fi son duniya. Ni dai gani na tambaya, wai menene ya duniya? Banda ɓacin rai ɗaya, hassada, mutuwar zuciya, mugunta ke ta min iya tilastawa a duniya.
Na rantse miki da girman Allah sai na wulaƙanta gayan nan. Ba zan yadda in bar shi ba sai ya kwana a sel wallahi. Ni zai wulaƙanta a bainan mutane ya sa su min ihu? Wallahi sai ya kwana a sel yau. Wallahi ba zan yadda ba.
Kin ga Mansura, ki yi haƙuri. Na sha gaya miki cewa ki daina biyo wajen ajinmu. Kin san halin su, ke kin riga kin fi su, kin san kuma kin fi su, kin fi ƙarfin su, kin wuce su. Menene zaki so kina ɓata rayuwarki a banza akan su? Eh?
Ai ni kin min daidai. Wanda da kika mai rashin kunya ba ƙaramin burge ni kika yi ba.
Amma dai an ce ana biya.
Ba laifi dai ta faɗa ma yara.
Kai yan abiyari ma sha kiɗa ya aka yi kun wani zo. Kuna tunani a kanmu da yacce za ku kawo ƙarshen mu. Wannan ya ce tukunyar wani ba ta iya zafi ba, ba ta tafasa ba ta sace ba ta ko yin zafi ba. Lallawa. Ku kuma shiga da kanmu ki gani.
Kamata. Ki bari ina da wani a mota.
Me za ki da kika taso? Ke?
Mu zuba.
Ku je namiji.
Ya na ga yarinyar tana niyan marinka kuma ka basar ka mutumina, ya aka yi ne haka?
Da ta gwada da ta na tsinke mata hannunta wallahi. Duk da dama ina sana na bata dama don ta yaka.
Ka san fa a cikin makarantar nan kai a sahun kowa ne, ya za a yi yarinya karama ta nemi ta latsa ka? Haba da Allah.
Kai da fa ta marin nan da ta na hannunta ya zama ba nata ba. Amma ina sana na yi wannan abin saboda ta yi wannan, ko ba komai na samu wannan closeness ɗan da ita. Don nan shine ɗan ban lissafin.
Na faɗa da wannan gadin naka, amma ka gane? Kawai dai mu je mu yi wato mutumina.
Haka damu, babu wani faɗan da zan jangalo in na san cewa ba zan ci riba ba. Ina sane da komai.
Na faɗa da wannan Otamendi.
Da dai mu watance.
Na san ina ciki da wato, amma wajen wata kan mu je wajen asawan yancan fa.
Ai ba ma biya. Ko kana biya? Har za ka zaɓi inda za ka ci abinci, kai da ɗan cin banza ne ci ma zaune.
Kawai mutumina, ni da kai duk ɗaya ne harkar.
Barka da fitowa malam.
Sani.
Na malam.
Barka dai.
Lafiya kalau.
Na lafiya?
Lafiya kalau.
Madalla.
Barka dai malam.
Ah, Sani, akwai gunda zaka ne?
Malaman da inda yanzu wallahi ai duk uzuri na malam ai akan naka suke.
To idan baka da uzuri ina son zaka raka ni ƙauye.
Ba damuwa. Mu je malam.
Eh, za mu je ƙauye insha Allah.
Ba damuwa malam.
To bismillah.
Eh.
Eh.
A'a, Zinatu, ai in gaya miki. Wannan da kike gani, ai maganin farin jini ne. Kin gan shi? Na farin jini ne. Kin gan shi?
Mummy, turaren farin jini kuma?
Eh. Na farin jini ne. In gan shi? Wannan duk wani mai kuɗi da kika yi karo da shi, to in Allah ya yarda sai ya ce sai ke.
Allah momi.
Allah kuwa.
Ai ni kaina ba na son in auri talaka saboda ba ni da wani abokin adawa da ya wuce wa'innan ƙazaman yaran talakawan. Kin ga ko ba ta yinda za a yi in kawo miki talaka.
Shi ne magana. To yanzu dai wani hanzari ba gudu ba. Ina za ki je ne haka daga kin caɓa irin wannan kwalliya?
Zan je gidan su Lima ne. Kin san yau ne birthday ɗin Rafi'a, to muna ɗan shirye-shirye ne.
Oh to. Ina zuwa. Ya ake ciki ne har yanzu ban ji ka ba, kuma na riga na dama kullu na tsaf. Kuma sanin kanka ne Alhaji idan ya kwana tsami zai yi.
To shikenan, ina jiran ka. Dan gaskiya ba na so a samu matsala. To shikenan. Kina ji na? Kafin ki tafi birthday din, ai kin san Nabil a fuska ko?
Eh, na san shi.
To zai zo zai kawo min wani sako, Alhaji Awali ya aiko shi. Don haka ki je ki tsaya ki karɓa min saƙon, sannan ki zo ki tafi birthday din.
Mummy, sako kuma? Sakon mene?
Kin ga, ba ma wai maganar sako ba ne. Kawai zai zo ne don ku gaisa.
Mummy, mu gaisa kuma? Bayan na san shi ya san ni, gaisawan me za mu yi kuma?
Kin ga, ki kiyaye ni. Sai kin tsaya kun gaisa. Ni ba za ki min bakin ciki ba. Dan ba zan yi haihuwar agwagwa ba wallahi. In dai baki bi ni ba, to kin san ba zan bi ki ba. Dole ki bi umarni na, ki je ki tsaya ku gaisa, sannan bar ki tafi wajen bazda. In ba haka ba kuma ranki zai ɓaci a cikin gidan nan.
Haba Mummy, ki bari to wani lokacin sai mu gaisa.
Baki isa ki tona min asiri ba, Allah ya riga ya rufa min. Wallahi ba mai tona min asiri, Zinatu. Ki tashi! Yawwa. Sai kin jira ya zo kun gaisa, ni ba za ki min asara ba. Yawwa. Ga inda Allah zai rufa min asiri ki nemi ki tozarta ni. Sai ya zo kun gaisa, in ba haka ba za mu haɗu ni da ke a gidan nan.
To yanzu Mummy, kin shafa min turaren nan kuma kin ce turaren farin jini ne. Yanzu idan na fita na je na haɗu da irin 'yan iskan nan fa, ya ji duk duniya ni yake so.
A kin ga. Tsaya ki ji. Kin ga, kar ki fita har waje. Ki tsaya daga bakin gate, kin ji? In kin ji horn ko kin tabbatar da muryar sa, kar fa ki fita har waje. Kar fa ki fita har waje.
Ke duniya, in dai ana son ki sai an yi haƙuri. Duk mai tafiya a ciki na yayi nazari.
Ni hajiya.
Burin kowa a ciki na yayi katari.
Oh, ni hajiya Turai.
Wani in ya samu, wani ko yayi haƙuri. Na san abin da ba a so a gani. Kai arziki kai kaɗai babu wani. Allah shi yake ba wa kowa har ma ni. A ciki nake ake samun magani. Ba ga mazan ba, ba ga matan ba, mi nazari. Komai in ya same mu miyo haƙuri. In Allah ya yi za ka yi ko da wani. Allah bai tauye wani dan ya fidda wani.
Zinatu. Zinatu.
Malama Zinatu, kin yi mamakin gani na a ƙofar gidanku ko? Kin san daman Hausawa suna cewa maso ɗan tsuntsu shi ya san inda yake bin sa har ya jefi shi a inda ya dace.
Wannan tsuntsun da kake gani ya fi ƙarfin ƙaramar tsakuwar da take a hannunka. Don haka zai fi maka ka je ka nemi wani tsuntsun. Don wannan da kake bi ba zai kamun maka ba.
Zan ci gaba da gwada sa'ata. Kuma zan ci gaba da tabbatar miki da cewa har sai kin fahimci cewa ni cikakken masoyinki. Kuma soyayyar da nake miki soyayya ce ta haƙiƙa wacce na tabbatar da cewa za ta gamsar da ke.
Daga ganinka ko a makaranta kwakwalwarka ba ta ji. To me ma amfanin zana jarabawa alhalin tun kafin ka zana an sanar maka da cewa ko ka zana sai ka faɗi?
Yarda da kai. Kin san wani abu ɗaya? Yanzu haka kasuwa zan ci. Amma saboda muhimmancin ki nace sai na nemo inda kike, na ganki na haɗa idanuwa da ke.
Kalmominka ba su da daɗin saurare. Kalmominka ina jin su ne kamar ana buga mun wani sauti mara daɗi a cikin kunnena. Idan har kana son ka mallaki Zinatu, ka tabbatar da cewa kumbaka ta isa susa. Domin Zinatu matar manya ce. Zinatu matar manyan masu kuɗi ce, ba irin ka ba waɗanda suke neman kalacen safe.
Zinatu, ba zan daina zuwa wannan ƙofar gidan ba, kuma ba zan gaji da zuwa ba, Har sai kin fahimci soyayyata.
Ke duniya, ke duniya.
Yawwa, an kammala aiki, shi kuma an nufi da shi ɗaki. Saboda haka Ahmad ASP, ku same ni ofis.
To shi ke mu je ko?
Dakta.
Officer.
Ban ji ka yi magana akan ɗaya patient ɗin ba.
Eh. Yawwa, shi mun yi iya bakin ƙoƙarinmu na ganin cewa mun ceto ran direban malam. To amma da ke ya samu internal injury, Allah ya karɓi ransa yanzu haka maganar da muke da kai. Ga report ɗinsa nan ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakto, kana nufin yanzu Ilu Allah ya masa cikawa? Wai Ilu ya rasu?
Yawwa officer, shi kuma malam jikinsa da ɗan sauƙi, ya ɗan samu raunuka ne dai haka, amma shi yana ciki jikinsa da sauƙi, ɗan raunuka ya samu a nan, in ka duba report ɗin za ka gani duka a ciki.
Duba da na yi da wannan report ɗin, wannan al'amarin shirya shi aka yi. Domin in kai duba, ba direba suka je kashewa ba, malam suka so su kashe, domin shi ne public figure, ba abin da direba ya tsare musu. Shi ya sa nake mai ƙara tabbatar ma da cewa shiri ne domin a ga bayan malam.
ASP, ta yaya aka yi kasan haka?
Abin da ya sa nake tabbatar ma da haka, ba wannan ne aikina na farko akan irin wannan lamarin ba. Da shi suka so kashewa, za su yi ai harbin ne direct zuwa malam. Amma in ka duba, sun yi shi ne yadda malam ba zai gama mai harbin ba. Allah ya rufe asiri, abin ya tsaya akan iya direba. Shi kuma malam suka yi broshin ɗin wuyansa. Likita, mun gode. Amma akwai yiwuwar za mu iya dawowa in buƙatar hakan ta taso. Za mu tafi da wannan takardar domin za ta taimaka mana wajen tabbatar da bincikenmu.
ASP, mun gode, mun gode. Da fatan za ku ci gaba da bincike domin a gano waɗanda suke da sa hannu a cikin wannan abun. Yanzu ASP, ba dan Allah ya tsare ba, ai da yanzu sai a yi babu.
Kar ka damu. Wannan aikinmu ne, haƙƙinmu ne kula da dukiya da rayukan al'umma. Bare in kai duba da malam, babban mutum ne a cikin al'umma.
Haka ne.
Rashin ɗaukan mataki zai iya sawa al'umma su ɗau doka a hannunsu, wanda a hukumance ba ma buƙatar haka.
Gaskiya ne.
Insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu. Likita, Malam Ahmad, sai gani na gaba.
To likita, ni ma zan tashi in je tun an riga an kammala gawar Ilu, in ya so sai mu je mu miƙa wa iyalansa domin a sallace shi.
To ba damuwa, Allah ya ji kansa.
Godiya nake.
Shi kuma Allah ya ba shi lafiya.
Yawwa.
To na gode madalla.
Yallaɓai, ina fatan dai malam bai mutu ba.
Ko kai ne Sani?
Ni ne.
Wanda kuke tare da malam lokacin da abin ya faru. Amma yana gan karas. Ko baka cikin motar ne lokacin da al'amarin ya faru?
Ke duniya, ke duniya.
It's okay. Ranka ya daɗe. Wannan shine Sani. Saboda haka Sani yana cikin wani ruɗu ne. Duk abin da za ka gaya masa ba zai fahimta ba. Sani, ka kwantar da hankalinka. Malam bai mutu ba.
Alhamdulillah.
Kawai dai alburushi ne ya gogi wuyansa, amma da sauƙi. Sai dai kawai Ilu Ne Allah ya masa cikawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki Ilu. Ashe magana ta da shi ta ƙarshe kenan. Allah ji kanka. Allah ya gafarta ma.
Yanzu ma za mu je, an riga likitocin sun gama dudduba gawar, za mu je mu ɗauke ta aje a kai wa iyalansa domin a sallace shi.
Ke duniya.
Ba wani abu. Za mu je inda wani abu za ka ji.
Ke duniya, ke duniya. A duniya wani labari na saya.
Kai haƙuri, Sani.
Allah gafarta masa.
Ba damuwa.
Wani rayuwa ta su ta sha bamban.
Alhaji, barka ne.
Barka da.
Da lafiya kalau. Ka gani na faɗo ko kamar daga sama.
Shi ne abin ya bani mamaki, lafiya baka wuce baka taho nan?
To ai Alhaji da matsala ne.
Matsala?
Alshek bai mutu ba. Ya akai? Wato mutumin da na tura ya tabbatar min da cewa direbansa ne ya mutu.
To duk wanda ya yi aikin nan ya saka tsoro a ransa.
Wato Alhaji, mutumin da na tura ya tabbatar min da cewa direbansa ne ya mutu. Amma ya ga Sani tare da ASP wai za su tafi da shi.
A duniya wani labari na saya sha bamban da naka. A duniya wani rayuwa ta su ta sha bamban ai da taka.
Hanyar da za mu bi, ai ƙoƙari a samu Sanin a station a kashe shi. Ka san ba na aiki kuma in tafi in bar samu.
A'a Alhaji, a'a Alhaji, kashe Sani ba shine mafita ba. Idan muka kashe Sani, magana aka okay sa. Idan muka kashe Sani, al'amarin zai sake dagulewa. Kuma Sani mutum ne mai wayo, ya san komai a game da mu, ba zai tona asirin ba.
To yanzu ya kake so a yi?
Yawwa, abin da za mu yi shine shiryawa za mu je asibitin dubiya. Wannan zai tabbatar mana cewa duk wani kokonto ya fita daga cikin zukatan mutane.
Wani zai aikata alkhairi duniya, wani ko zai aikata sharri duniya. Ma'aikata alkhairi, kar mu cutar da kowa.
A gaskiya duk wanda suka yi wannan abu mugayen mutane ne, azzalumai. Malam, ai ranka suka nema.
Haka ne, haka ne, amma Allah Subhanahu wa ta'ala ya kare. Kuma dama Allah shi ke yin abinsa a sanda ya so. Eh, Allah ya nufa, Allah ya kare mu. Ƙwarai kuwa.
Sani, ka ce tare kuke da malam lokacin da abin ya faru? Cewa da sanin ka aka yi wannan al'amari?
A'a yallaɓai, ba abin da na sani.
Yallaɓai, Sani bai da wata masaniya akan wani abu. Sani amintacce na ne. Ƙwarai kuwa. Domin kuwa asali ma babu shi aka shirya tafiyar. Ni ne na ga ba abin da yake yi, na buƙaci ya zo ya raka ni. Eh, Sani bai san komai akan wannan ba. Tabbas Sani bai san komai akan wannan al'amarin ba. Dan da a ce ma shi mutuwar ta riska, to da zan rinƙa tuna cewar ni ne na matsa masa da ya zo ya raka ni. Ƙwarai kuwa.
Akaramakallahu, al'amarin akwai ɗaura kai.
A'a, kar ya ɗaure maka kai. Domin Allah Subhanahu wa ta'ala yana shirya al'amarinsa ne a sanda ya so. Sani muna cikin tafiya sai buƙata ta kama shi, buƙatar zagawa. Ya buƙaci yana so ya zaga. Muka tsaya don ya je ya biya buƙatarsa. To cikin ikon Allah sai wannan mummunan al'amari ya zo ya faru. Shi Ila, Allah ya ji kansa. Allah ya masa rahama. Allah ya kyauta namu zuwan. Allah ne ya nufa sanadinsa kenan.
Amma malam.
ASP, don Allah a bar maganar nan. Kada a je a yi ta Bincike har a kai kan wa'anda babu ruwansu, sai a je a ɗauki alhakinsu. Don Allah, abin da nake so da kai, mu bar maganan nan. Eh.
Kamar yadda ka buƙata za mu dakata, amma hakan ba zai hana mu ci gaba da bincikenmu ba.
To, na gode, na gode ƙwarai da kulawan da kake ba mu.
Allah ya baka lafiya.
Eh, amin.
Hajiya, Allah ya bashi lafiya. Mu mun koma, sai ka ji mu.
Na gode. Na gode.
Barkan ku dai.
Wai ku Alhaji, ka gane kalaman malam ko da yake ta yi?
Sai dai kai ko in za ka yi min yadda zan fahimta.
Yawwa. Wato idan ka fahimce shi, akwai alamar zargin ka da yake yi akan abin da ya faru a kansa.
Ko kuma kai dai kana son ka sa zargin nawa a cikin zuciyarka ko?
A'a, haba haba Alhaji. Ka fahimce ni mana.
Wai tsaya in tambaye ka. Ya aka yi ka san zan zo asibiti dubiya?
Alhaji, arashi aka samu. Ina fitowa na samu labarin hatsarin malam ɗin abin da ya faru. Ni kuma sai na ga cewar da in tsaya har lokacin da mutane za su dinga sa ido cewar ban je ba. Sai na ce bara in sauri in zo kawai, kuma sai Allah ya za mu haɗu da kai.
Eh to, kuma sai me? Kuma me? Kuma sai na kashe, mutane za su yi tunanin ni na kashe shi ko? A faɗi abin da kake so ka faɗi
Baka gane abin da nake nufi ba. Ni fa abin da nake nufi shine tabbas kalaman malam yana nufin cewar dole akwai wani abu tsakanin. Kuma ka san ai na farko shine kowa ya san cewar babu mutumin da ya shige maka gaba duk duniya irin malam. So shi yasa kawai da na ga yana irin wayannan kalaman sai na ce to wannan malamin yana fuskantar cewar akwai wani abu.
Shine kai ma kake so ka sa ni a cikin zargin?
A'a, ni ina son ka fuskance ni. Ya zan maka haka kawai ni fa tsabatsayin ka ne na aboki in gaya maka abin da na ga.
Awalu.
Na'am.
Ina ce ka zo dubiya ne wajen malam.
Mun zo dubiya dai tare.
To, shikenan, mu yi magana an jima. Na gode.
Alhaji. Alhaji Auwalu kenan. Duk ka gama goce-gocenka, kowa ya san cewar kai ne mutum na farko da za a zarga da wannan aika-aika da aka yi wa malam. Kuma da ni kake wannan maganar, da ni kake wannan zancen, sai na tabbatar na shiga gonarka domin in gano duk wasu asiran naka. Da ni kake zance.
Malam, wai me yasa ne ka dakatar da ASP akan binciken da yake yi? Barin wannan binciken shi zai ƙara sa su ƙara wani shiri akan abin da suka yi niyyar yi maka.
Wato ba na dakatar da su ne saboda wani dalili ba ko kuwa ina tsoron wani abu.
Haka ne.
A'a, na dakatar da su ne saboda kada abin ya shafi mutane da yawa. Kaga a bincikensu su yanzu Sani suke zargi, kuma shi Sani ga yadda Allah ya yi da shi. To babu mamaki idan suka buɗe bincikensu sai su kai kan mutumin da ba shi ne ya yi abun ba. To kaga sai mu ɗauki alhakin wani. Eh, wannan shi ne dalilin da ya sa na dakatar da su. Eh.
Gaskiya ne, amma kuma zuwan Alhaji Lawan ya ɗaure min kai sosai da sosai. Saboda yadda kuke da Alhaji Lawan, yadda kuke takun saƙa, kuma wai har ya tako ya zo gurinka, gaskiya abin nan ya ɗaure min kai sosai da sosai. Anya kuwa Alhaji Lawan da zuciya ɗaya ya zo kuwa?
Allah ne kaɗai ya san karatun bebe, amma abin mamaki yake ban.
Allah miyar masa da aniyarsa. To me isa ma ya zo asibitin nan?
Shi ne.
Ni na fi zargin Sani. In ba haka ba, ya za a yi bai nemi a yi fitsari ba sai da aka zo daidai wurin?
Gaskiya ne Nabila. Ni ma na fara zargin Sanin nan. Gaskiya.
A'a, ku dakata. Kada shaiɗan ya yi amfani da ku wajen ɗora zargi akan mutane. Shi Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana aiwatar da abin da ya ga dama a lokacin da ya so. Don haka kar ku ɗora zargi akan kowa. Ni na yarda da Sani. Na yarda da Sani amintacce na ne. Eh, ƙwarai da gaske.
Malam.
Eh, amin alaikum salam. Amin alaikum salam.
Alhaji.
Shek.
Na'am.
Abin da ya faru kenan?
Wallahi.
To Ubangiji Allah ya kiyaye faru haka a gaba.
Amin.
Ya kara afuwa.
Amin. Amin.
Kai, subhanallah.
Sannu, ina wuni, ina Da sauƙi.
Ya mai jiki? Ubangiji Allah ya kiyaye.
Amin. Amin.
Ya auna arziki.
Wallahi tallahi.
Amin, na gode Alhaji. Na gode. Ah, ya kuma kasuwa?
To kasuwa alhamdulillah. Komai yana tafiya cikin nasara. Eh.
To alhamdulillah. Alhamdulillah. Eh. Ah, ya kuma ɗan wajena Sagir?
Yana nan ƙaro, dan shi na bari a kasuwan ma na taho nan. Dan yanzu haka ma shirye-shiryen da nake zan ba wa ƙananan 'yan kasuwa kaya ne.
To alhamdulillah. Kaga ai an samu abin da ake so. Eh, shi kuma Sagir sai a ƙara kulawa a kansa. Saboda kasuwa ita ce mafi sharrin guri, ita ce mafi haɗari ga al'umma. Na'am. Saboda a mugwayen abokai babu abin da ba sa iya jawowa. A ƙara kula a kansa, Allah ya musu albarka. Allah ya wa dukiya albarka. Eh.
Allah ƙara lafiya.
Amin, amin, amin. Na gode, na gode, na gode ƙwarai.
Ke duniya, ke duniya, ke duniya. Ke duniya, ke duniya, ke duniya.
Hello? Hello, Bulama? Wai yaya ba a gyara motar ba ne? Ya daga yanzu yanzu ga kanan kuma shiru. Eh, na fito daga asibitin. Kuma ka san wani abu? Ka san ina zuwa asibiti muka yi kicibis da Awwalu? Zan shiga zai shiga? Tare muka shiga wajen malam da shi. Na fahimci haka. Sai dai Bulama, Awwalu ya yi sakko. Duka yaushe ya tafasa har yake shirin ƙonewa. Ya mance cewa ni na ɗora shi a hanyar arzikin nan ne? Ban san lokacin da wuyansa ya yi kaurin da yake son ya riƙa hango abin da ke gabana ba. Amma zan maganinsa. Ai na faɗa masa. Zai yi wuya shak ya bari a tafi da shi. Ka san mutumin nan yana da tawalo, yana da haƙuri. Kai irin malaman nan ne fa masu irin halin sahabbai. Yanzu dai ba wannan ba. Bulama, ina son ka sa ma Awwali ido. Ka sa mashi ido tun kafin yi mana nisan da ba za mu iya turo shi ba. Ƙara in riƙa sanin motsin shi shi ma. Wallahi duk wanda ya taka ni sai na taka shi. Kai ko yatsa ka nuna min ba yatsan zan karya ba, kaf hannun zan karya. Ƙwarai kuwa Bulama. Ba komai. Yanzu dai ni ka san da suka buƙaci kuɗin ce mun suka yi Alhaji Uba yi masu ƙarin kuɗi. To kawai shine ni ma sai na saya akan yadda suka faɗa min farashin. Ni ban san dalilin da Uba yake kallon zai riƙa jayayya da ni ba. Ban san lokacin da ya tara kuɗi ba har yake jin ya isa ya gogoriyo da ni. Zan ci mutuncin shi wallahi. Zan taka shi sai na nuna masa ni ba sa'an shi ba ne har abada. Alhaji Uba bai isa ya kamo ni ba, ni Alhaji Lawan. Kuɗi saƙon Allah. Bulama, ba wannan ba, ni ai matsi dan Allah ka zo da motar nan, ba ce mun kuka yi fuse ba ne? Tun da an gano matsalar motar nan ai magance shi mana.
Shikenan, sai na ganka. Aha.
Burin kowa a ciki nake katari. Wani in ya samu, wani ko yayi haƙuri. Na san abin da ba a so a gani. Kai arziki kai kaɗai, babu wani.
Ilu, wallahi ka bari, ina cikin gari ina ta fafutuka an ga yadda za a yi.
Kai, iko Allah, ashe fa suna zo ko?
Wallahi tallahi, Ilu.
Ha, Allah nuna mana da ranar nan.
Amma fa Ilu, ina ganin malam bai san da sunan nan ba fa.
To, watakila ka san hidindimu na rayuwa. Amma kar ka damu.
Gaskiya ne.
Akwai waɗansu 'yan kuɗi a jikina, ina tunanin zan baka sai ka ɗan ƙara akan hidimar.
Allah, Ilu.
Wallahi to ya za a yi, amma kuma zan yi ƙoƙarin tunatar da malam insha Allahu. Ga su dai bayawa Ilu. Sai abin nan.
Na gode, Ilu.
Ba damuwa.
Na rasa ma da wani baki zan gode maka, Ilu.
Ai tsakaninmu da kai babu godiya. Me amfanin zama amana? Ai zaman tare ya wuce haka, in har wani ba zai taimaki wani ba to ai babu amfanin zamantakewa.
Gaskiya ne.
Wallahi babu komai, kaka damu.
Na gode.
Ba komai. Wallahi ba komai.
Na gode. Allah saka. Bari in je in gani.
To shi To ba damuwa.
in ga ka in ga yadda za a yi. Na gode fa, Ilu. Yawa, na gode.
Allah ya kai mu lokaci, insha Allah.
Yawa. Na gode.
Sani.
Amma
Na ce ba kai mun bayani ba, ashe abu ya matso.
Wallahi malam, abu ya matso.
Ba kai mun maganar haihuwa ba. Ashe dududu jibi ne suna.
Insha Allah jibi ne suna da yardar Ubangiji.
Sai da Ili yake gaya mun. Me yasa ba kai mun bayani ba?
Wallahi malam, abubuwa ne suka yawa. Shi yasa.
A'a, abu ya matse haka ba abun nan ba. Bari mu ga. Eh, Yana da kyau a riƙa bayani da wuri.
Yanayin rayuwa.
Abin da za a yi. Wannan ita mai jegon sai a bata. Yau wannan a bata. Kai kuma wannan sai ka yi ƙoƙari a sai ɗan abin hakika.
Malam, na gode malam. Allah saka da alheri. Allah ya ƙara buɗe.
Amin. Amma Sani, tsakanina da kai ai ba godiya ai. Sani, wace irin hidima ce ba kai mun? Ca nake duk hidimar gidan nan kai kake yi da ɗawainiya. Ai ni da kai babu godiya. Da Allah kar a ƙara.
Insha Allah malam, ba za su sake ba. In Allah ya yarda. Malam, kai wani jigo ne a rayuwata. Ba zan taɓa samun mutum irin ka ba. Tunani nake ina ma a ce ina da wata dama da zan kyautata maka fiye da haka.
Kar ka damu, kar ka damu. Ita dama rayuwa kar ka ɗauke ta a matsayin tsere. Ka gane ko? Duk mutumin da ya ɗauki rayuwa a matsayin tsere shine zai yi ta hanƙoro sai ya tsallake abin da Allah ya nufi gare shi. To gaba ɗaya arziki na ɗan adam, abin da Allah ya nufa mutum zai samu ba zai ƙetara ba. Don haka kar kai tunanin cewar za ka ƙetara abin da Allah ya za ka samu. Yawwa, idan kai haka sai ka kasance cikin mutanen da ba sa gode wa ni'imar Allah. Yawwa, a kiyaye. Eh, babu damuwa.
Na gode.
Eh, babu damuwa.
Allah saka da alheri.
Babu damuwa.
Allah saka da Na gode.
Allah ya taimako. Eh.
Na gode.
Ke duniya. In dai ana son ki sai an yi haƙuri.
Saniya, na zo na same ka kana kuka sai ka ce wanda aka gaya wa mutuwar tsoho.
Figo, baka san halin da nake ciki bane, Figo. Halin da nake ciki ya gwanda mutuwar tsoho, tunda shi ya san tsoho ban cutar da shi ba.
Ban fahimci maganar da kake ba.
Haba Figo, baka ji komai a ranka ba? Da kashe Ilo da kuka yi, da raunata malam, mutumin kirki? Haba Figo.
To ko yaran da malam yake yi ma wa'azi, wa'azin da kake yawan saurara na malam ya sa zuciyarka ta yi rauni. Dama sai da ni tantama wallahi. Sai da Bulama Ya gaya min cewa za ka iya komai akan kuɗi. Sai tantama ga shi abin da ya zo yake wakana.
Da kenan Figo. Da ina tsammana kan kuɗi ba abin da ba zan iya aikatawa ba. Amma sanadiyan maganganun da malam ke gaya min, gaba ɗaya Figo, na ji na zama wani gaba. Gaskiya. Mai jimu mutumin kirki ya ɗauke ni tamkar abokinsa kuma abokin shawararsa, ya aminta da ni. A ce na sanadiyar mutuwarsa. Ina wallahi ba zai yiwu ba, ba zan bari ba.
Harkar. Wannan magana ba a nan za mu yi ta ba, mu je kawai.
Gaskiya gwara mu tafi can kawai mu yi magana.
Mu je.
Ke duniya, ke duniya, ke duniya.
Je, je kawai. A maza.
A'a.
Sai kana tana.
Wallahi lafiya lau, ya aiki?
Wallahi steady, ka shigo.
Ina ka shige ne ban ganka ba?
Na dan lika nan bayani.
Lafiya lau wallahi Nafiya, sari da jiki kuma.
Ka ji Nabil da wani magana. Ni ya kamata ka tambaya jikin Sadi ko kuma ni ya kamata na tambaye ka? Ko ka yi faɗa da ita ne?
A'a. Ba wani faɗa, me kika gani ne? Kin ga alamun mun yi faɗa ne?
Ah, ta ce mun tunda ka kai mu gida a mota baka ƙara kiranta a waya ba, kuma ko ta kira ka wayan ma baya shiga.
Wallahi abubuwa ne suka ɗan min yawa. Kin san yanayin makarantar nan fa akwai lot of things kawai shine, amma banda wannan ba wani abu ko?
Nabil, aiki? Dama akwai wani aiki da zai fi Sadi?
Kin ga dan Allah dan Annabi na fi karki bata mare da Allah, kawai ki tafiyar ki. Wannan ba matsalar ki bace, kawai ki je da Allah. Ki je kawai da Allah.
Je ki kawai, kake da kin ji? Maza.
Mutum ya
Wai yau Sadin ce ake gaya ma irin wannan manganin kuma?
Ni fa kwata-kwata a duniya bana son ana min maganar Sadin nan. Shi yasa kaga kwana biyu ma na yi da baitin din call ɗinta. Yawa mutumina, ya maganar a wannan Nabila, kaga wulka ta ku a cikin makaranta nan?
Ni dai na san da walaki wallahi, dole ka zo ka baje kolin ka a bakin nan wajen saboda kana jiranta.
A abokina, ba wannan ba ne. Kawai dai ni nan gurin ne na ga ya dan min kyau na zo. Idan ma ita nake jira kawai zan tsokane ta ne dan ta bata min rai. Amma ni da wani banda wannan ba wani abu. Ha ba da Allah. Sai ka cika matsala.
Anya.
Ah, to na taɓa maka ƙarya ne? Gaskiya ta na faɗa maka fa, na taɓa maka ƙarya?
Gaskiya ne, na ga alama. To baka san wani abu ba. Mahaifinta sun yi azdan kuma har direban ma Allah mai rasuwa, amma shi yana nan bai rasu ba, yana nan da ransa.
Kai, gaskiya dole ba za ta je makaranta ba. Allah ya ba su lafiya abokina. Allah ya kiyaye gaba. Ni barin gaya maka wani abu. Ko sadaka aka bani wannan masifafiyar yarinyar babu abin da zan yi da ita. Na wuce ajinta ba. Yarinya masifafiyar, ina gaya maka da Allah kana wani magana.
Tsaya, ni da zan adana maganganunka saboda nan gaba na san halinka ai.
Biyo ni, biyo ni, biyo ni da Allah, je lata.
A nan ta ba. A san saboda makaranta ce za ka yi lissa.
Yawa yallaɓai, wannan ne za ku kama.
Sunana Inspector Adam. Wannan ta je ta yi ƙararka a division. An ce mu tafi da kai.
Ke amma baki da mutunci, bayan kin yi attempting na marin shi ya ƙyale ki sannan ki ebo mai kasusuwa. Kawa ma ba ku damar ku shigo cikin makaranta ku kama ɗalibi?
Kar ka gaya mana maganar banza a nan wajen, doka ta ba mu dama mu shiga ko ina mu je mu kama mai. Allah bai akwai inda dokar ku ba ta aiki. Kar ku damu. Takalmi ne aka zube shi a masallaci, mai san shi ya zo ya ɗauka. Ke, ba na taɓa yin adashi a kwashe ba tare da na fi kowa riba ba. Kin ci bashi kuma sai kin biya. Ku tafi da shi. Ba sai ka kama ni ba, kai baka isa ka riƙe ni ba. Zan je da kai ne.
Sai an yi haƙuri. Duk mai tafiya a ciki nake yi nazari. Burin kowa a ciki nake yi katari. Wani in ya samu, wani ko ya yi haƙuri. Na san abin da ba a so a gani. Kai arziki kai kaɗai, babu wani. Allah shi yake ba wa kowa har ma ni. A ciki nake ake samun magani. Ba ga mazan ba, ba ga matan ba, mi nazari. Komai in ya same mu, mi yau haƙuri. In Allah ya yi za ka yi ko da wani. Allah bai tauye wani dan ya fidda wani. Ita duniya tana da faɗi. Karmiyo sauri domin tana da daɗi. San zuciyar mu kar ya sami hallaka a kuɗi. Komai ya farko zai ƙarshe babu gaɗi. Ke duniya, ina takaici a kanki. Ke duniya, ina da na sani kanki. Lallai duniya ina san ki, ba zan bar ki ba. Kuma duk haɗarin da ke ciki ne ba zan gaji ba. Dukan abin da ya tunkare ni ba zan gudu ba. Sai ne arziki a ciki nake ko ba zan tashi ba. Duk wanda baya san duniya ba zan bi shi ba. Komai zan iya in same ki ba za na ki ba. Dukan wahala,